Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dabo. Ruki, ki yi haƙuri dan Allah. Ni ma ban san mai yau ya shiga kaina ba da har na biye wa Ni'ima. Na yarda da maganar ta. Na yarda da ke wallahi Habibti. Ruki rintsa idanu ta yi kawai kuma sai ta fashe da kuka. Jawo ta ya kwantar da kanta saman kirjinsa da ke bugawa sosai. Ba zan hana ki kuka ba. Ki kuka sosai Rukayya. Shi yasa na ɗauko ki, ki yi kuka kan kirjina. Washe gari Rukayya da matsanancin ciwon kai ta tashi, wanda kuma miƙewa ta yi sai ta ji jiri yana neman kada ta. Ita daman haka take, daga ta shiga damuwa yanzu ne jininta zai yi ƙasa a maimakon wasu da jinin nasu ke yin sama. Abban zai ya kai ta asibiti, sai da suka saka mata ruwa leda biyu. Hajiya duk ta shiga damuwa ganin kamar ita ta jawa Rukayya ciwo, sai haƙuri take bata. Rukayya ganin Hajiya na damuwa ya sa ta saki ranta, ta mai da komai ba komai ba. Ta dage sosai wajen roƙon Allah ya sa wacce za ta zo ɗin ta gari ce, ya haɗa kansu ya ba su zaman lafiya. Abban zai kwana biyu ya rage waya da Ni'ima, zuwa ma kwana 4 kenan bai je ba saboda gudun ɓacin ran Rukayya. Yau ana sallar magariba ya bar kasuwa ya wuce gidan su Ni'ima, da yake ita ma sun daina zuwa wajen abinci saboda gabatowar biki. Tana ciccin magani ta fito ta gaida shi ciki ciki tana kauda fuska gefe. To menene na fushin kuma amaryata? Ba gani ba na zo, ai sai fushin ya ƙare. Ai dole na yi fushi Muntari, saboda kawai damuwar wata can shine ni zaka ɗora min damuwa. Tuntuni na gane ka fi son matar nan taka da ni. Kowace matsayinta daban a zuciyata Ni'ima. Rukayya mutum ce ta so ni a lokacin da bani da komai. Muka rayu da ita rayuwa ta talauci. Ban manta sanda muka haifi Zainab ban da ko kuɗin da zan sai wa bebi kaya ba. Haka ta fitar da kuɗinta ta yi kayan barka ta bani ta ce na kai gidansu da sunan ni na kawo. Rukayya ta sha ciyar da ni har a yau da muka yi arziki bata taɓa min gori ba. Ba kowace mace ce za ta yi irin abin da Rukayya ta yi ba. A haka ne zaka ce shi yasa ita ka bar a gidan kanka ni kuma ka kama min haya. To wallahi ni ma ba zan zauna gidan da ka kama ba. Gidan naka zan je mu zauna ko ɗaki ɗaya ne. A bani na lura da kai in ba gida ɗaya muka zauna da wannan ƴar gwal ɗin matar taka ba, ba za ka mana adalci ba. Tana gama faɗar haka ta yi wucewarta ta koma cikin gidansu ta bar Abban zai zaune nan saman mashin ɗinsa yana binta da kallo. Rai ɓaci Abban zai ya koma gida ganin yanayin yadda ya shigo gidan ya sa Rukayya ta ja 'ya'yanta suka wuce suka kwanta. Bayan ta sallame su, Hajiya tun jiya tana Aisami gidan wani ƙaninta wanda a gidansa Muntari ya girma. Sau biyar Abban zai na kiran layin Ni'ima ba ta ɗagawa. A ƙarshe ma sai test ta masa na kar ya sake kiranta in dai ba maganar zamanta a gidansa za su yi ba. Fitowa ya cikin daren ya ƙarewa gidan kallo gaba ɗaya. Ɗakuna uku ne a gidan, daga na yara sai nasa sai inda kujerun Rukayya suke wato falo, sai kicin da ke can ƙarshen gidan, shi ma ba wani babba ba ne. Haka ma tsakar gidan ba shi da girma. Gaba ɗaya ma kansa ya kulle, kwana yayi yana tunanin ta yanda mata biyu za su zauna a wannan gidan. Sai yake ganin kamar ya sai da gidan ya gaba ya sai wani babba da zai ishe su su zauna su biyu a sake. Sai kuma yake ganin kamar bai kyauta wa Rukayya ba. Ganin ba tun yau ba take gaya masa, Abban zai ba zan hana ka aure ba, amma dan Allah in ka tashi aure kar ka haɗa ni zama da matarka. Gidanta daban gidana daban, hakan zai fi samun kwanciyar hankali. Kansa ya kuma kullewa har biki ya rage saura kwana 7 ya kasa cimma matsaya. A lokacin Hajiya ta dawo daga Aisami ya samu Rukayya a ɗakin yara ya shiru yana kallon ta, ya rasa ta inda zai fara maganar da ta kawo sa. Can dai yayi ta maza ya kau da idanunsa daga kanta, dan har ga Allah yana kunyar abin da zai ce wa Rukayya, don Rukayya mutum ce a wajensa. Katse tunaninsa ya ce, am na ce ba Rukayya, dan Allah ko za ki kwashe kujerunki ki sayar ki ban ɗakin amarya ta zauna a ciki. Ɗagowa Rukayya ta da niyyar ce masa to ɗago labulen ɗakin da Hajiya ta yi yasa ta yi masa shiru. Jin Hajiyar ta fara magana cikin masifa, wai ni Mukutar so kake ka kashe wannan yarinyar ne? Ta kai kujerun nata ina? Ta nake ni da kai muka je ka nuna min katafaren gidan da ka kama wa amaryar, amma yau kuma ka dawo ka ce za ka saka amarya a wancan ɗan ɗakin kamar akurkin kaza. Muntari, ka ji tsoron Allah. Hajiya, ni ma wallahi ba san raina ba, zan haɗa Rukayya da wata a gidan nan. Ni'ima ce ta ce lallai sai a nan gidan za ta zauna. Nayi na yi ta ki fahimta ta. Ubanta na ce ita Ni'ima.
Ni'imar ta ci kaza kazanta. Kai kaga yaro, na rantse da girman Allah, ko bayan raina kai aure ka saka wata a gidan nan ban yafe maka ba. Muntari, ka kai ni ƙarshe fa, wallahi zan hana ka auren yarinyar nan, na je na aura maka Nafisa tunda ƙarin auren kake so. Hajiya ta faɗa tana fashewa da kuka. Hajiya, yi haƙuri dan Allah, ki bar kukan nan, ni ko gidan nan ya ce na bar masa zai saka wata, zan bar masa ya kawo ta ta zauna, in dai Abban Zee ne ga ta nan gashi. Rukayya na faɗa haka ta miƙe ta fito daga ɗakin, ta bar Hajiya na ta yi wa Muntari masifa kamar ta arbaki. Wayarta ta ɗauka ta kira ƙaninta Ramadan, murya a raunane ta ce, Ramadan, ka zo an jima dan Allah. Anti, lafiya kuwa? Lafiya ƙalau Ramadan, ka samo min wani dillalin da zai siyi kujeruna. Anti, dan Allah kar ki saka na kasa miƙewa. Kwantar da hankalinka Ramadan, kawai kan maganar auren Abban Zee ne ya ce na sai da kujeruna na basa ɗakin zai sa amarya. A wane gida? Wannan gidan ai na zaman mutum ɗaya ne. Haba, hauka yayi da zai saka wata? Fa yayi mijin nan naki ya fara kai ni ƙarshe. Zan zo yanzu da wanda zai sai kayanki duka, ki baro masa gidan ya zauna da ita. Mun fa san halin da kike ciki a gidan, ke ma ai ba jin daɗi kike ba a gidan, bare ku raba daɗin da wata. Ramadan, in ka zo ma yi magana. Ta katse kiran ta koma ɗakinta ta fara loda kayanta cikin akwatuna na Abban Zee gaba ɗaya, ta maida masa da su ɗakinsa ta ajiye masa kan gado. Kallon ta kawai yayi bai ce komai ba. Haka kurum ya ji haushinta yake ji, ganin yadda Hajiya take goya mata baya, ba ta ganin laifinta, gaba ɗaya laifinsa take gani. Ficewa ya daga gidan ya tafi kasuwa. Fitarsa ba daɗewa mamar Rukayya da Ramadan suka zo. Sanda Rukayya ta ga mahaifiyarta jikinta ta faɗa ta fashe da kuka. Ramadan ya koma waje yayi wa mazan da suka zo da su magana, aka shiga aka fara ɗibar kayan Rukayya. Mamar Rukayya da Hajiya sun jima suna lallashin Rukayya har Ramadan ya koma kasuwarsu. Bayan an kwashe kayanta duka sai ɗakin yayi fayau, sai katifu guda biyu da suka rage a ɗakin, falon kuwa ba komai. Sanda yara suka dawo daga makaranta sai mamaki suke. Zee da yake tafi Aisha wayo ita ta yi magana. Momi, mai zan gani haka gidan fayau? Murmushi Rukayya ce kana ta ce, canza kaya zan yi Zee. Rukayya ta faɗa a ƙoƙarin ta na ta ɓoye wa yarinya abin da ke faruwa. Rawa suka hauyi suna tsallen murna za su yi sabon kaya. Gaba ɗaya hankalin Abban Zee ya tashi yadda Ni'ima ta birkita masa lissafi, ya kasa gane kanta. Tunda ya je kasuwa yake kiran wayarta ta ki ɗagawa, sai da ya mata test da yaushe zaki je ki ga ɗakin, ɗakuna biyu ne, sai ki zaɓi ɗaya ta ɗau ɗaya. Na sa ta ɗebe kayanta duka. Wata shewa Ni'ima ta saka tafa ita da ƙawarta Sima bayan ta nuna mata test ɗin. Kawai ƙawata, gayan nan fa na lura ba ƙaramin so yake miki ba. Yau na kuma tabbatar da haka. Kin san Allah ni fa ba ma zaman zan yi a gidan ba, kawai na yi haka dan na ƙuntata wa matan ne, amma ina ni ina zama gidan wata, ba dama na sake na yi yawo na da kayan da na so, ko tsirara na ga damar zama zan zauna a gidana. Nan kuwa daga kayan shigar da bata dace ba a ce ka cire saboda yara, ko ka yi ta fama da ƙaton hijabi.
Aikin yi min daidai Ni'ima, kalli fa uban lefen da kika haɗo da kanki, banda kin yi wannan dabarar ai da na san matarsa da ƴan uwansa ba za su bari ya miki kaya masu tsada da yawa haka ba. Ke ni fa har zuga shi ne da kar ya yi wa matarsa komai na faɗar kishiya ya ce zai mata daga baya. Na rasa zuciya irin ta wannan matar tasa, duk wulaƙancin da zai mata ta kasa yin ko da yaji ne. Ta ina za ta yi yaji? Ai ba irin gidan Muntari ba ne ake yin yaji. Kin ga sanda muka je bincike a layin ni da uwa ne, kar ki so ki ji irin yadda ake yabon Muntari da faɗan yadda yake walitawa gidansa. Abinda na lura da shi, Muntari na da tarin dukiya, kawai dai shi ba irin mai son a ji daɗin duniya ba ne a more. A yanda na ji wallahi ya fi ƙarfin mota, amma ya bige a yawo a mashin. Dariya sosai Ni'ima ta kana ta ce, ai shi yasa bana masa ta sauƙi, baki taɓa zuwa shagonsa na kasuwa ba ne, shi yasa baki san waye shi ba. Baban zaba ai na leƙe masa, kika ga na haƙura da Sagir duk sanda nake masa. Na lura shi ba aure ne a gabansa ba, kuma baya da kuɗi, ai ba zai yiwu ka sha talauci a gidanku ba ka je gidan miji ma haka. Yau saura kwana 4 bikin Abban Zee, har sannan Rukayya ta ga ba a zo an ga ɗaki ba bare a yi maganar jere. Hakan ya sa yau da dare suna zaune da Abban Zee ta ce, ni kam Abban Zee na ji shiru masu ɗaki.
Ba su zo sun gani ba. Au, kin ga na ma manta ban gaya miki ba, ta ce ma ta fasa zama nan ɗin, na ma kama mata gida har sun je sun yi jere ma jiya. Rukayya da duk da ta jawo shi ganin yadda aka saka ta sai da kayan ta gaba ɗaya, amma sai ta danne ta ce, a hakan yayi, Allah ya bada zaman lafiya. Amin, dan Allah ki haƙuri, ban miki komai ba na faɗar kishi, abubuwan ne sun yi yawa, ba a cewa komai, na sha tafi ƙarfin kaina, sabgar aure ba sauƙi, insha Allah zan miki ko bayan biki ne. Ba komai Abban Zee, in dai an yi wa amarya ai ba damuwa, ita ce ya zama wajibin ka. Tana gama faɗar haka ta miƙe ta bar masa wajen, ta shige ɗakin yaran da ya zama fayau, ba komai a cikinsa sai katifa da leda. Ta zauna gefen katifar ta kira babbar yayarsu da ke aure a Kaduna.
Tana ɗagawa Rukayya ta fashe da kukan takaici. A'a Rukayya, yi shiru, daure dan Allah, ki ci gaba da haƙuri, kin ji? Kin ganni na shigo Kano, ina gida, gobe sammako za mu yi ni da Fatima mu zo. Yaya ya san amaryarsa ba nan za ta zauna ba, ya raba ni da kayana, ya maida min ɗakuna na kango. Yanzu in yarinyar nan ta zo wani kallo za ta yi min? Bai min komai ba na fitar biki, ko atamfa ɗaya bai sai min ba balle yara. Haka za mu yi biki ba wata wadatacciyar sutura nake da ita ba balle na bige na sa. Yaya, ki gaya wa Ramadan a ciro kuɗin nan a akawunt ɗinsa, na haɗa na sai ko da kayan gado ne. Goben dai in na zo duk za mu yi magana. Rukayya, kin gan mu tare da Alhaji Munir muna magana, za a miki komai da kike so. Rukayya, fara lissafin duk abin da kike so. Zuciyar Rukayya ta sanyi, wani farin ciki ya lulluɓe ta, ta katse kiran tana hawayen murna, lalle yan uwa daɗi gare su. Tsakar dare sanda kowa ke barci, lokacin Rukayya ta tashi ta ɗauro alwala, ta tada sallah, raka'a huɗu ta yi, kana ta zauna tana kwararo addu'o'i cikin kuka sosai. Kukan ta shi ya farkar da Abban Zee daga daddaɗan barcin da yake mai cike da mafarkin ni'ima. Hakan ya sa a fusace magana. Wane kalar wulakanci ne wannan Rukayya? Tsakiyar daren nan zaki zo kina mana kuka a ɗaki kamar wacce aka doka. Kin katse wa mutum barcinsa mai daɗi da daɗin mafarki. Akan ki aka fara kishiya ne? Ya ƙarasa faɗa a fusace. Rukayya bata ɗago ta kalle sa ba har sai da ta kai ƙarshen addu'ar ta, ta shafa kana ta linke da domarta ta maida ta ma'ajiyarta, ta raba kusa da Abban Zee ta kwanta ta yi masa banza. Ya ƙara ci masifarsa ya gama. Washe gari wajen 10 safe sai ka babbar yayarsu da suke kira da yayarmu, sai wacce Rukayya ke bi, Fatima, sun gaisa da Hajiya cikin mutunci kafin yayarmu ta kira Muntari ta gaya masa za su fita da Rukayya. Rukayya, ashe kuma aure Muntari ya rakito, ni ban ma sani ba sai shekaran jiya mama ke sanar da ni bayan an sai da kayanki ta ban kuɗin. Yanzu ga kaya nan, ki zaɓi wanda ranki yake so, zan yi ciko akan kuɗin kayanki. Yayi, na gode, Rukayya ta faɗa tana hawaye tsabar murna. Kasa zaɓa mata sai yayar su ce ta zaɓar mata. Aka saka musu kayan a mota suka wuce gida. Murnar fal cikin Rukayya. Yayarsu da yaya Fatima su suka saka komai, sai ga gida ya koma kamar na amarya. Washe gari yaya da yaya Fatima suka shiga kasuwa suka siyo masa labulaye da 'yan tsince-tsincen kayan kicin. Abu ne duk ba shiri don ma suna da haɗin kai kuma kusan dukkansu suna cikin rufin asiri. Les da atamfofi biyu masu tsada Ramadan ya kawo mata, har da jaka da takalmi da mayafi. Rukayya rasa inda za ta saka kanta ta yi don murna har da kuka. Yan uwa sun mata rana. Yayi Fatima da yake tana ɗinki, a yini ɗaya ta yi wa Rukayya ɗin ɗinkuna masu kyau na kece raini. Yaran ma an musu sabon kaya, hakan ya sa ranta yayi fes. Baya ma ga inda ta kalli falonta sai ta ga kamar wani ɗakin amarya. Abban Zee ya yi mamaki sosai, amma yadda bata ce masa ga inda ta samu kayan ba, hakan shi ma bai tanka ba. Ana saura kwana 2 biki Hajiya ta koma gida saboda ƙannen Abban Zee da za su zo. Ana yi gobe ɗaurin aure suka iso wajen 9 na safe. Motar safiya suka shigo daga garin su. Tunda suka sauka sai nan nan Rukayya take da su, dan ba laifi suna da kirki, ba su raina ta ba, suna mutunta juna. Dukansu suna da aure. Khadija na da yara biyu, Amina ce bata haihu ba har sannan.
Yau ango da amarya za su dina wajen bayan azahar Abban Zee ya dawo daga kasuwa. Lokacin gida ba wasu mutane da yawa don Rukayya ba ce wani gayya ba. Ta ce ‘yan uwanta da na Abban Zee sun ishe ta. Gidan daga yayyanta mata su biyu sai matar ya Munir Habiba sai ko ƙannen Muntari Amina da Khadija. A tsakar gida ya tsaya suka gaisa, kana ya wuce ɗakinsa yana bin Rukayya da wani kallo wanda ya sa ta bisa ɗakin. A kallon da ya mata ta gano yana son magana da ita. Sannu da zuwa yauwa, ya faɗa yana miƙa mata ledar hannunsa. Dafa min maganin nan dan Allah. Wani kallo ta masa da sai da ya yi ƙasa da kansa, take kuma sai kunya ta Kama sa. Jiki sanyaye Rukayya ta ajiye ledar tana kallon sa. Ba zan iya dafawa ba. Tana gama faɗa haka ta fito daga ɗakin, idanunta sun kaɗa sun yi jawur. Wani irin suya take ji a ƙirjinta. Mai Abbanzi ya maida ta ne ita za ta dafa masa maganin abinda wata can za ta mora, a ce ita za ta yi aikinsa? Aiko wallahi duk abinsa ba za ta dafa ba. Ta lura Abbanzi so yake ya ƙure haƙurinta. Amina ta lura yadda Rukayya ta fito daga ɗakin yayan su, hakan ya sa ta bi bayan Rukayya ta same ta tana zaune a ƙasa, ta kifa kanta a kan gado, idanunta rufe. Anti, dan Allah ki yi haƙuri da halin yayanmu. Murmushi Rukayya ta kana tana kallon Amina. Amina, Muntari ya raina ni wallahi, so yake ya ƙure haƙuri na. Har ni Muntari zai kalla ya bani wani banzan maganin sa na ƙarfin maza ya ce wai na dafa masa saboda gobe zai amshi budurwa. Dafe baki Amina ta yi daidai sanda ta ji yayan nata na kwaɗa mata kira. Saurin kwanciya ta yi kan gado ta rufe idanunta tana kallon Khadija ta shigo ɗakin tana mata magana. Amina, ɗaya Muntari na kiran ki. Ni fa kaina ke min ciwo. Khadija, in na tashi jiri nake ji, shi yasa na zo na kwanta. Khadija ta fita ta shiga ɗakin yayin nasu, lokacin yana zaune gefen gado da ledar magani a gabansa. Yaya Amina kanta ta ce ciwo yake mata. Okay to ke Dija, dafa min maganin nan. Basir ɗina ne ke neman tashi. Dija ta amsa tana leƙa ledar. Dariya ce ta so kama ta ganin kayayyaki da ke ciki. Ta je ta haɗa gawayi ta ɗora har sannan tana dariya a zuciyarta na linke tan da Muntari ya soyi. Bai san ta san maganin ba. A ganin su ma da kanta take haɗa wa mazajen gidansu idan an tashi bikin su. Kiranta ya kuma yi ɗakinsa yana nanata mata ta dafa su sosai. Wanda ya basa ya nanata masa a dafa su da kuma kar a sa wuta da yawa. To yaya, ai na iya dafawa. Ware idanu yana kallon Dija da ke dariya ta fice daga ɗakin. Dariya shi ma ya fice daga gida da kayansa na shirin zuwa wajen dinner, saboda ya ga mata sun fara taruwa a gidan. Ya wuce gidan abokinsa Kamis da shi bai da aure, a can suka yi komai tare da shi suka wuce wajen dinner bayan an yi sallar isha'i. Kwanan Ammar 2 a hospital aka ba sa sallama, shi da Junaid suka wuce can tsohon gidansu inda a nan ne Ammar ɗin ke rayuwa bayan mai da auren mama da Abba. Junaid ma can yake sauka in ya zo Najeriya. Mama ta so su zauna nan gidanta ta ci gaba da kula da jikin Ammar ɗin, amma ya kafe ba zai zauna ba, gara ya koma can. Ai ya warware, kasuwa ma zai koma. Alhaji Ibrahim lokacin baya gari, ya je Lagos wajen Atika. Mama na ɗakin ta tana gyara wa twins kaya cikin wardrobe. Rauda ta shigo ɗakin jiki sanyaye ta zauna ƙasan kafet tana kallon mama. Mama ganin yanayin Rauda sai ta ajiye rigar da take linkewa ta maida gaba ɗaya hankalinta ga Rauda da ke wasa da zoben azurfa hannunta. Saudat, ya aka kin zo kin yi shiru, da alama kina da magana? Mama, Ammar. Murmushi mama ta kuma maida hankalinta ga Rauda ɗin. Kin yi shiru, me ya samu Ammar ɗin? Mama, Ammar ya gaya min saboda ni ya kwanta a hospital, shine na ce a maida wasu Aliyu kuɗin su. Yaya Ammar zan aura, kuma san da kike yi wa Aliyu ki yaya da shi, ko so kike ki maida mu ƙananan mutane? Nan kafin Aliyu ya dawo yaron nan Ammar ya rinka bin ki, kika rinka sha masa kamshi, sai yanzu da lokaci ya ƙure zaki zo min da maganar banza. To maganar nan ta tsaya iya nan ni da ke, kai na sake jinta a wani wajen. An riga an saka auren ki da Aliyu kuma ba fashi. Amma Allah ya basa wacce tafi ki. Rauda ta goge hawayen ta jiki sanye ta fita daga ɗakin. Mama ta girgiza kanta ta ci gaba da aikinta. Gidan Alhaji Sarki kuwa, mama bin uban kayan da security ke shigowa da su ta yi da kallo, tana jin ƙuna a cikin ranta. Momi kuwa fuskar shimfiɗe da kyakkyawan murmushi, har cikin zuciyarta take jin daɗin waɗannan kayan da mijin nasu ya kawo na lefen Aliyu. Ranka ya daɗe, muna godiya sosai, bari mu duba mu ga. Hanifa, ko kin iya zaɓe? Dariya Alhaji Sarki da shigowarsa kenan cikin falon. Mai da ganin saye ga mama da ta wani haɗe rai kamar bata taɓa dariya ba. Ya buɗe baki zai yi magana ta riga safarta. Yanzu Alhaji, wannan uban kayan duka wannan yarinyar matsiyatan da ba a gama sanin asalinta ba za a kaiwa? Tak Momi da Hanifa da ke ƙoƙarin buɗe akwatunan suka yi suna bin mama da kallo. Alhaji Sarki rai ɓaci yake kallon matar tasa. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.